Dan Allah ka yi haƙuri ka fahimce ni. Ba abin da kake tunani ba ne.
Idan ba abin da nake tunani ba ne, menene Siyama?
Tun daga ranar da aka kawo Zakiya cikin gidan nan, Bello ya mun message yake ta bibiya ta.
To amma me yasa ba ki gaya min ba all this while?
Na yi tunanin shirmansa ne kawai, ban san abin zai wuce gona da iri ba.
Oh, that means wannan ba ma shi ba ne na farko kenan.
Gaskiya ba shi ba ne karo na farko.
Shikenan, ba komai. I know how to handle it.
Don Allah kar ka je ka samu Bello ku ta hayaniya. Ka san hankalinka da nashi ba ɗaya ba ne.
Siyama, ba abin da yake expecting ba ne, but definitely I know how to handle this. But it's fine. It's okay. Shikenan.
Zo mu zauna, zo mu saba.
Magana ta gaskiya, yanzu ne na ƙara tabbatarwa da cewa yaron nan Bello ba shi da hankali kwata-kwata. Wannan kuskuren nasa kullum ƙaruwa yake.
To shi sa na zo na same ka. Dan ba zai yiwu in zira wa Bello ido yana shiga hurumin iyali na kai tsaye ba. Yayi yawa, wallahi zan kai shi ƙara. A yi mana tsakani.
Kana ji? Ah, Mahmud, ka yi haƙuri, zan baka haƙuri a karo na farko. Da kuma alƙawarin cewa zan shiga tsakani zan masa magana. Insha Allahu ba za a sake ba. Insha Allahu ba za a sake kwatanta irin wannan abun ba. Da yardar Allah ba zai sake ba.
To shikenan, babu damuwa.
Na gode, na gode.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ana ɗauka mutanen gidan ba sa nan kuma sai na gidan a buɗe.
A a a a a. Yau Ummi ce a gidan namu.
Wallahi ni ce Anti Siyama, ainihin tunanin babu kuwa kuma sai na ga ƙofar a buɗe.
Ai ko kin kyauta.
Dama Hajiya ce ta aiko ni nan bayan ku, shine na ce bari na leƙo mu gaisa.
Hajiyan tana lafiya dai ko?
Wallahi lafiya ƙalau. Amma Anti Zakiya ba ta nan ne?
Ai ko ba ta nan, tun ɗazu ta fita, kuma nan gida ta ce za ta zo.
To, ba mamaki maybe saɓani muka yi da ita.
Haka ne, to bari in kawo miki ruwa.
A'a Anti Siyama, na gode, ban daɗe da shan ruwa ba. Na ga kamar aiki kike yi.
Wallahi ina ta fama a kicin.
To mu je in taya ki.
Daga zuwan ki zan saki wahala?
Ai ba wahala ba ce Anti Siyama, na saba.
To bismillah.
Kin san me? Lokacin fa da Anta Zakiya tana ita kaɗai a gidan nan, duk weekend nake zuwa nake kama mata aiki.
To amma yanzu me yasa kika daina zuwa?
To ai dama kin ga saboda ita kaɗai ne, ba ta da mataimaki. Amma kin ga yanzu ku biyu ne, ba ta da ƴar uwar da ta fi ki.
Haka ne kam, dan ni ma bani da 'yar uwar da ta fita. Kin ga yanzu ko da wani matsala ne ya same ni, kafin wani nawa ya zo, ita ta tsaya mu.
Haka ne gaskiya. Ai daman abokiyar zama ba abar gudu ba ce. Wasu matan ne kawai ba su gane ba.
Gaskiya ne Ummi. Lallai kina da fahimta. Wasu matan ko kin ga gudun kishiya suke yi.
Haka ne Anti Zakiya. Ni fa bana ma so na ji ana ce mata kishiya, na fi son a ce mata abokiyar zama. Kin san ni fa ko aure na tashi ko wallahi bana so na aure mai saurayi, mai mata nake so na aura.
Hey! Gaskiya ne Ummi. To Allah Ubangiji ya cika miki burinki na alkhairi.
Amin.
Bari in kai wannan anjima sai a ɗaure su.
Hajiya, na gaji.
To me zai hana ki ce kin gaji? Tunda daga aiken ki kin je kin zauna.
Hajiya. Gidan Anti Zakiya fa na biya, sai kuma muka yi saɓani, Siyama ta ce min ta taho nan.
Ta taho nan. Nan kuma?
Hajiya, wai bata zo nan gidan ba?
To ni dai ban ganta ba. Bata zo ba.
To me yasa ta yi ƙarya ta ce nan za ta zo?
Allah shi ne masani. Ya kika samu Siyama?
Lafiyar ta ƙalau Hajiya, mutuniyar kirki wallahi. Anti Zakiya ta yi sa'ar abokiyar zama.
Allah ya sa su ɗore a haka.
Amin. Amma dai gaskiya Hajiya, in dai kika ga matsala to daga gurin Anti Zakiya ne. Dan tun ranar da na je ma na ga take-takenta kamar ba ta kyautatawa Anti Siyama.
Ina raba ki da kiwon kyalle, kina kyallata hayo. Ta.
To ai gaskiya ce Hajiya, kin san dai halin Anti Zakiya, sai kina yi mata nasiha da kuma faɗa akai-akai. Ba ga irin ta ba ta ce nan gidan za ta zo, wa ma ya san inda ta je.
Zakiya dai sai Allah. Allah ya ƙara ba mijinta haƙuri kawai, abin da nake so da ke.
Amin Hajiya, ita ma Siyaman Allah ya bata, don duk sai sun yi haƙuri da halin Anti Zakiya.
Allah ya ba su haƙurin jure zama tare.
Amin.
Ya gidan? Fatan dai komai lafiya.
Komai lafiya ƙalau mama.
Ya abokiyar zaman naki? Kuna zaune lafiya dai ko?
Eh, muna zaune ƙalau.
To madalla, kamar yadda na faɗa miki dai, idan kina cikin wata matsala ko damuwa, ki riƙa sanar da ni. Ba ki da wadda ta fi ni a faɗin duniyar nan baki ɗaya. Kin ji? Ki daina yin shiru Siyama.
I promise you that insha Allah.
To masha Allah, Allah ya miki albarka, kuma Allah ya ƙara haɗe kawunan ku, Allah ya ƙara muku ƙaunar juna.
Amin amin ya Allah. Wai ina baba fa? Kwana biyu ba mai magana da shi ba, ya manta da bebinsa.
Yana nan ƙalau fa, kwana biyu ya zama busy ne, baya samun zama.
Shi yasa ranar na kira sa bai yi picking ba kuma bai kira ni back ba.
Eh, zai kira ki idan ya samu kansa. Ok, ki gaida Mahmud ɗin da Zakiya.
To shikenan, za su ji insha Allah. Wa alaikum assalam. Sannu da zuwa.
Na gari. Ya Allah.
Yanzu muka gama waya da mama. Ta ce duka a gaishe ku kowa da kowa.
Ka kin ga ko ban kyauta ba. Ya kamata gaskiya in kira ta in gaishe ta. Ya na ji gidan shiru? Ba dai Zakiya bata dawo ba har yanzu?
Bata dawo ba.
Problem ɗina na Zakiya kenan. Yi fa muka yi da ita za ta dawo kafin na dawo. Ko ina ta tsaya oho. Kin gani ko waya ta busy. Kowace irin waya take yi oho.
Amma dai ba gidan Hajiya kawai kika je ba, Zakiya. Ya muka yi da ke kafin ki fita? Sanda kika yi alkawarin cewa za ki dawo gidan nan kafin na dawo. Yanzu ƙarfe nawa? Ina miki magana kin tsaya kina kallo na. Wai ba magana nake miki ba ne?
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Wallahi matsalar abin hawa aka samu, da ba don matsalar abin hawan nan da aka samu ba wallahi ba zan saba alƙawarin nan ba.
Kin san bana son irin wannan halin. Kar ki sake.
Insha Allah. Sannan kuma dan Allah ina roƙon wata alfarma.
Ina jinki.
Dan Allah daga yau sai yau idan zaka man faɗa kaka ƙara man faɗa a gaban Siyama.
Kai, me gaske bibiyar Siyama da kake a gidan mijinta?
Mamur, wani munafikin ne ya zo ya faɗa maka wannan magana?
Mijinta mana, kuma ka san dai ba zai maka ƙarya ba. Ƙwarai kuwa.
To, Tramol, me haɗinka da Mahmud? A ina ka san shi?
Na san Mahmud mana, shi ma ya san ni. Na san gidansa, ya san gidana.
Oh, that reminds me. Sorry. Wannan abokin naka, ka yi hankali da shi.
Wa kenan?
Don't know, but wani dai mai sunan ƙwaya haka.
Kina nufin Tramol kenan?
Exactly. Shi. Ka yi hankali da shi domin ba ƙaunar ka yake tsakanin da Allah ba.
Amma me yasa kika ce haka?
Saboda baya ƙaunar ka. Kuma ba da zuciya ɗaya yake zaune da kai ba.
Kin san yadda nake da shi kuwa? Tramol ko ɗan uwansa bai ɗauke shi yadda ya ɗauke ni da muhimmanci ba, maƙaryaciya kawai.
Na yi maka uzuri saboda baka san cewa shi ya shige wa Mahmud gaba ba har aka ba shi auren Siyama ba ko?
Tramol ɗin?
Ƙwarai da gaske. Tunda baka yadda ba, ka bincika da kanka ka samu tabbaci da kanka tukunna ka ɗauki mataki daidai wanda ya kamata ka ɗauka.
Tramol.
Zumunci mai ƙarfi ya ƙullu tsakaninmu da Mahmud.
Eh, lallai. Lallai biri ya yi kama da mutum.
Bello, me kake nufi biri ya yi kama da mutum? Abin da baka sani ba shine Mahmud ya riga ya san cewa kana bibiyar matarsa.
To yanzu dai a taƙaice ma me kake so ni na faɗa ke?
Mahmud ya same ni, ya sanar da ni a matsayina na amininka da in gargaɗe ka akan cewa wahainiyarka take yara masa. Idan kuma ka ƙi ji, za ku danganta da hukuma domin aure ba abin wasa ba. Ya zama lalle ka fita daga rayuwar Siyama, kada ka ƙara kiranta a waya. Mata aure ce fa, wannan abin da kake ai hauka ne, ai kamar da tumasanci ai.
To ni lokacin da Mahmud ɗin ya fara bibiyar Siyama, ni ba aurenta nake ba? Ko ni aure na ba aure ba ne ba?
A'a, ni ban san wannan ba, ban da labarin duk abin da ya faru a lokacin. Wannan dai shine abin da aka sanar da ni kuma a kansa nake magana. Saboda idan kunne ya ji jiki ya tsira. Don haka, a matsayina aminin ka ina maka nasiha akan cewa ka fita daga rayuwar Siyama.
Kai Tramol, zaman lafiya ɗaya ne tsakanina da Mahmud. Kawai ya sako min matata na aura. Kuma ba zan taɓa daina bibiyar Siyama ba. Ba zan daina bibiyar Siyama ba har sai inda ƙarfina ya ƙare, ka ji na gaya maka.
Kai, ka daina nan mafarkin. Ai, jahili shi yake maimaita aji. Kana tunanin ko da Siyama ta rabu da Mahmud ba fata nake mata ba, kai kana tunanin za ta dawo gidanka aure ta? Ita ma ce ina ce. Ka tausaya wa Siyama mana. A rayuwar auren ku gaba ɗaya a gidanka ba ta yi farin ciki ba. Kuma yanzu Allah ya raba ta da ƙaya. Ta je wani gidan, za ka ci gaba daga bibiyar ta ba ka ba ta zauna zaman aure na lumana ta zauna ta samu farin ciki da annashuwa a cikin zuciyarta ba. Me haka?
Wato yanzu kana nufin kenan yanzu Siyama ci gaba ta samu da ta auri Mahmud. Kuma idan har Siyama ta dawo gidana, ci baya ta samu kenan.
Ka faɗi ka ƙara. Ci gaba ta samu. Kuma ci gaban da muke mata fata na har abada. Babu wata mace za ta bar gidan Mahmud ta dawo hannunka.
Kaga, Yanzu bayana kake bi ko kuma bayan Muhammad?
Abun a buɗe yake, ka sani ni ina bayan gaskiya. So in kai ne da gaskiya ina bayan ka, in shi da gaskiya ina bayan sa.
Good. Na gane. Dama tara ka nake yi. Kuma yau ka tabbatar min da abin da nake zargi. Yanzu Tramol, ka rasa wanda za ka yi abota da shi sai babban maƙina a duniya a matsayinka na aminina. Haba Tramol, to wallahi Tramol, baka isa ba wallahi, sai dai ka zaɓa ko ni ko shi.
Kana ji? Ɗaya a nan, ɗaya a nan. Babu wanda zan zaɓa tsakanin kai da Muhammadu in bar ɗaya. Alaƙata da kai da shi daban, alaƙata da shi daban. Don haka ni da ku dukkan ku ɗaya ne a wajena. Kawai duk wanda ya kauce hanya zan gaya mar gaskiya.
Na gane. Na gane. Abu ne simple da ya kamata a ce na fahimta. Eh, tunda har baka zaɓe ni ba, ka zaɓi Muhammad, to na gane cewa ni yanzu baka tare da ni. Mahmud kake tare da shi. To wallahi ina so in tabbatar maka da baka isa ba. Domin duk abokin maƙiya biyu to wallahi munafiki ne. Munafiki ne.
Ni?
Makiri. Na gaya maka munafiki ne kai.
Ni kake cewa munafiki?
An gaya maka Na gaya maka munafiki.
Ni kake cewa munafiki? Saboda na gaya maka gaskiya.
Munafiki ne kai, na faɗa ma munafiki, makiri, algungumi.
Ni kake cewa munafiki?
An gaya maka munafiki. Ah! Kai. Tramol, da hannunka ya sake ya taɓa jikina. To wallahi da sai na nuna maka cewa na fi ka rigima. Allah ya wadaran munafiki. Kuma an na gaya maka munafiki ne kai Tramol.
Kada ƙarshe munafiki.
Na gaya maka munafiki.
Wannan shine abin da ake ta gaya maka tuntuni. Kar a zo ƙarshe irin wannan. Wannan shine makaunar mutumin da baya jin magana, baya ɗaukar shawara. Duk sanda aka maka magana sai ka ce abu ne simple ne ya kamata ka gane. To gashi ka yanzu simple ka
Allah rufe mun baki Tramol, wannan borin kunya ne. Borin kunya ne bayan ka ci duniya ta a matsayin ka na amini na, ka zagaye gurin makina ka wai kana gaya wannan maganar, wai kana wai eh shawara shawara shawara. Samuel, sai na yi maganin ka wallahi. Ashe kai makina ne ban sani ba.
Mahmud, daga yau babu sulhu, babu lallami, babu rarrashi. Duk sanda Bello ya ƙara kiran Siyama a waya, ya kira matarka a waya, ka miƙa shi ga hukuma. Idan ana neman shaida ka nemo ni.
Ok, shikenan. Siyama, darajar kamun ruwa mai sanyi.
Me yake faruwa?
Na bi ta hanyar maslaha domin kauce rikici da shi. To amma abin ya faskara, ya zama dole sai na yi ɗamara shi rigima da Bello.
Me Musa ya ce maka?
Ce min yayi idan Bello ya sake shiga harkata in ɗaukaka ƙara kawai in kai shi wajen hukuma. Haka yana nufin Bello bai ji maganar da muka yi da shi ba.
Ka yi haƙuri. Insha Allahu ba zai ƙara shiga harkarka ba. In Allah yadda ba zai ƙara ba.
Ta yaya?
Assalamu alaikum.
Aminu wa alaikum salam.
To ba. Zan iya zama?
Why not? Zauna mana.
Ana ga kamar kuna meeting ne.
In ma meeting muke aikin zo join us.
Sorry, ina zuwa. Bello, wai so nawa zan faɗa maka ka daina kira na irin wannan lokacin? Wai da ka ta in tambaye ka, aure na kake so ka kashe ko auren Siyama? To ka ƙara kira na a irin wannan lokacin. Idan har ina buƙatar ka, to zan neme ka da kaina. Kai. Gaskiya dole in ɗau mataki akan Bello. Ina? I can't take this anymore.
Subhanallah. Sannu. Me yake damun ki? Ba ki jin daɗi ne? Me yake damun ki? Sannu.
Ka bar shi kawai.
A'a ba, ya za ki ce a bar shi? Mu je ki ga likita.
Ka bar shi kawai. Idan ban ji sauƙi ba, gobe sai mu je.
A'a, ba Zakiya, kar ki taurin kai, mu je. In ma ba za ki tafiya ba ne, zan iya ɗauka, in ma ta ɗaukan ki zan yi, zan mu je don Allah ki ga likita. Sannu. Sannu, sannu, sannu Zakiya. Sannu. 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 Yi a hankali, sannu. Siyama! Siyama! Yawwa. Sannu.
Lafiya?
Wallahi ba ta jin daɗi ne. Abin da ya sa ma na kira ki yanzu, zan kai ta asibiti ne.
Subhanallah. To Allah ya ƙara sauƙi. Sannu. Ya jikin? Allah ya sawwaƙa. Sannu. Sai kun dawo.
To Allah ya sa.
Amin, Allah ya sawwaƙa. Sannu.
Malam Mahmud.
Na.
Congratulations.
Thank you. For what?
Your wife is pregnant.
Masha Allah, alhamdulillah. Wannan shine burina. Ba abin da na jima ina so da ya wuce matata ta samu ciki.
Kamar yaya?
Kamar ya me baki gane ba?
Cikin da kace ina da shi mana.
To ai ina ga ƙwarewar mu da aiki a nan wajen shine yasa dalilin da mai gidanki ya ba mu amanar lafiyarsa tare da dukkan iyalinsa. Amma idan har kina ganin cewa baki gamsu ba, za ki iya zuwa wani wurin a tabbatar.
Haba doctor, duk gwaje-gwajen da aka mata a baya a asibitin nan aka mata bata inkari ba sai wannan? Akan me?
Kai, ina gaskiya da sake. Wallahi ni ban shirya ɗaukar ciki yanzu ba. Likita, ya za a zubar da cikin nan?
What? Haba Zakiya. Ya kina matar aure kina da ciki zaki magana zaki zubar da ciki akan me? To la a hirɗinki. Kada in sake jin kin furta cewa ki zubar min da ciki.
Wallahi ni ban shirya ɗaukar ciki yanzu ba. Ta yaya za a ce wai ina da wani ciki?
Alhaji Mahmud, ina ganin wannan matsalar ba nan ya kamata ku tattauna ta ba. Sannan kuma gaskiya mu nan ba ma zubar da ciki. Don haka ina mai baki shawara, dokar ƙasa ta hana haka, ta hana zubar da ciki. Shawarar ƙarshe da zan baki, ki nisanci dukkan wani activities na zubar da ciki domin kiwon lafiyarki. Alhaji Mahmud, za ku iya tafiya. Malam Mahmud.
Na.
Congratulations.
Thank you. For what?
Your wife is pregnant.
Masha Allah, alhamdulillah. Wannan shine burina. Ba abin da na jima ina so da ya wuce matata ta samu ciki.
Kamar yaya?
Kamar ya me baki gane ba?
Cikin da kace ina da shi mana.
To ai ina ga ƙwarewar mu da aiki a nan wajen shine yasa dalilin da mai gidanki ya ba mu amanar lafiyarsa tare da dukkan iyalinsa. Amma idan har kina ganin cewa baki gamsu ba, za ki iya zuwa wani wurin a tabbatar.
Haba doctor, duk gwaje-gwajen da aka mata a baya a asibitin nan aka mata bata inkari ba sai wannan? Akan me?
Kai, ina gaskiya da sake. Wallahi ni ban shirya ɗaukar ciki yanzu ba. Likita, ya za a zubar da cikin nan?
What? Haba Zakiya.
Ya kina matar aure kina da ciki zaki magana zaki zubar da ciki akan me? To la a hirɗinki. Kada in sake jin ki furta cewa ki zubar min da ciki.
Wallahi ni ban shirya ɗaukar ciki yanzu ba. Ta yaya za a ce wai ina da wani ciki?
Alhaji Mahmud, ina ganin wannan matsalar ba nan ya kamata ku tattauna ta ba. Sannan kuma gaskiya mu nan ba ma zubar da ciki. Don haka ina mai baki shawara, dokar ƙasa ta hana haka, ta hana zubar da ciki. Shawarar ƙarshe da zan baki, ki nisanci dukkan wani activities na zubar da ciki domin kiwon lafiyarki. Alhaji Mahmud, za ku iya tafiya.
Yaya lafiya? Me ke faruwa? Na ga ta shigo tana fushi, kai ma kuma ranka a ɓaci.
Ina zuwa.
Ita Zakiyan ce ta faɗi haka? Ashe dama tuban muzuru ta yi?
Anti, dama fa Zakiya bata tuba ba. Wannan matsalar mun taɓa facing the same problem da Zakiya. Kuma in har ta tuba ban ga dalilin da za mu maimaita aji ba.
Shikenan Mahmud, ka banni da ita. Ka ƙyale ni da ita, ni Zakiya za ta watsa wa ƙasa a ido, shi yasa ta zo ta yi min 'yar baran-baran? Gaskiya ne.
Kin ko burma anti. Kin burma.
Zakiya, kin bani kunya, kuma wallahi kin bani mamaki. Da na san ba kya son haɗa zuriya da mu, me zai sa in wuce gaba gurin sai Mahmud ya dawo da ke gidan shi?
A'a anti, wallahi ni fa ba haka nake nufi ba.
Duk mutumin da baka son aihuwa da shi, baka son haɗa zuriya da shi, to me amfanin zaman? Ke Zakiya, ni yanzu ma zuciyata ta fara tunanin cewa shi kanshi Mahmud ɗin ba ƙaunarsa kike yi ba. Kina da dai wata manufa na dalilin zama da shi wallahi.
A'a, ba haka ba ne ba. Ni fa anti kawai tsoron haihuwa nake ji, kuma ina ganin kamar duk lokacin da na bari na haihu zan tsufa. Ga tashin hankalin yadda na ga mata suna tsintar kansu idan sun zo haihuwa. Shine kawai abin da yake damuna. Kuma wallahi anti, ni ban taɓa jin bana son haɗa zuri'a da Mahmud ba.
Tsoron aihuwa Zakiya? A'a, kin ga ba haka yake ba. Dan me zaki ji tsoron aihuwa? To ki sa a ranki insha Allahu duk inda kowace mace ta haihu ke ma haka zaki haihu lafiya cikin yardar Allah. Maganan tsufa kuma sai dai in ke kika mai da kanki tsohuwa. Wa ya gaya miki aihuwa yana sa mutum ya tsufa? Ni na fi so in ga 'yan dagwai-dagwai a gidan nan suna yawo. Ba kuma na Siyama kaɗai ba, har da naki. Ko kin fi so Siyama ta yi ta aifuwa mana zuriya a cikin gidan nan banda ke?
Ba haka ba ne anti. Na gane kuskure na kuma insha Allahu zan gyara.
To don haka ki cire fargaba daga ranki. Ki fatan Allah ya sauke ki lafiya kuma sannan ya ba mu zuriya masu albarka.
Amin amin anti. Na gode sosai. Dan Allah ki yi haƙuri. Insha Allah ba za ki ƙara samun wata matsala daga ɓangare na ba.
Ba komai Zakiya. Allah ya mana maganin matsala. Ka yi haƙuri Mahmud. Ka rinƙa mana uzuri. Ka san mu fa mata ba komai ake nuna ɓacin rai akan mu ba. Ka ji? Don Allah ka yi haƙuri, kar ka sa wannan abin a ranka ya zama abin da zai kawo muku matsala da iyalinka. Allah ya haɗe maka kan matanka ya kuma ba ku zuriya ta gari.
Babu damuwa. Na gode ƙwarai da gaske anti.
Ni ina Siyaman take ne?
Tana ciki, ko a kira ta wuri?
Kira wuta mu gaisa.
Ga ta nan ma tana saukowa.
Ga ta nan ma.
A'a. Dawa ke ce a gidan?
Ni ce Siyama.
Na wuni.
Lafiya ƙalau.
Na gajiya.
Lafiya ƙalau, kuna nan ƙalau ko?
Lafiya ƙalau.
To masha Allah. Siyama, bismillah mana zauna.
Siyama, na ji daɗi da na zo na same ku a haka. Don Allah ina roƙon ku arziki. Ku ci gaba da haɗa kanku domin farin cikin mijinku. Shi ma zai yi alfahari da ku a ko'ina. Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya. Allah ya ƙara haɗa kanku.
Insha Allahu.
To ni bari in koma.
Har za ki tafi?
Ai tun ɗazu na zo, ke ce dai baki san na zo ba. Bari in tafi.
To, Allah ya kiyaye hanya. Ki gaida gida.
Amin, amin.
Shikenan anti, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, ki gaida gida.
Amin Zaki.
Kuma dan Allah anti ayi ta haƙuri da ni.
Zakiya ba komai. Don Allah Zakiya, ke ma ina mai baki shawara da ki ci gaba da ma mijinki biyayya domin ya yi alfahari da ke.
Amin. Amin, amin.
Insha Allah anti, mun gode sosai. A gaida gida.
To, Zakiya, bari in je in kai ta gida.
To shikenan, sai kun dawo. Assalamu alaikum.
Salam. Ina kika bar yaya Mahmud ɗin?
Oh, ya je kai anti Hauwa gida.
Okay.
Siyama, ni kuwa na tambaye ki mana.
Ina jin ki.
Tunda kika zo gidan nan kin taba jin kina son ki haihu?
Eh mana. Ai dukkan wata ƴa mace burinta ta haihu a gidan mijinta domin wannan shine kaɗai kyautar da zaki iya yi wa mijinki.
To amma me yasa ni ba burina ba ne wannan?
Kamar yaya?
Saboda tun aurena da yaya Mahmud na farko babu abin da na ke gudu kamar haihuwa. Gashi kuma yanzu an ce ina da juna biyu, sai nake jin kamar ƙarshen duniya ta ya zo.
Haba Zakiya. Ashe akwai wata kyauta da kowace ƴa mace za ta iya yi wa mijinta bayan haihuwa? To ki gode wa Allah domin mata da yawa suna neman wannan ni'ima da Allah ya miki amma ba su samu ba. Sannan wa ya ce miki zaki mutu? Lafiya ƙalau zaki haihu insha Allah.
Siyama, don Allah ina son ki yi min alƙawari. Ko da na rasa rayuwata wajen haihuwa, za ki kula min da abin da na haifa, kamar naki.
Ke wa ya ce miki zaki mutu?
Ni dai kawai ki yi min alƙawari.
Promise.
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 Na gode.
Allah ne. Ya dai yau kai kai kaɗai ne a wurin haka?
To ga zahiri ka gani.
Na ganka kai kai kaɗai, ina mutumin ne?
To maji daɗi kawai ka faɗi sunan shi mana, me ka tsaya kana ta wani kwane-kwane?
Bello, ko na kira suna ko ban kira suna ba, ai ka san wa zan
Wallahi ban sani ba, kawai ka faɗa.
To Tiramol ina yake?
Tunda ba gan shi ba ka kira shi a waya mana. Ka tambaye ni?
Kamar ya na kira shi a waya? Wai ko dai ka sha taima karo ne?
Kaga, ni fa yau fa ba na son yin magana. Ba na son yin magana, kawai ka rabu da ni. Idan kuma ba za ka rabu da ni ba, ni sai in tashi in baka gurin.
Lallai yau ran maza ya ɓaci. To Allah ya baka haƙuri. Allah ya huci zuciyarka.
Amin.
Shikenan, zan yi oda, me za ka kawo ma?
Kaga ni fa ba wata oda da nake so yau, ka mun ba wata oda. Ba na son komai. Ni gara ma kawai ka lafa min 'yan canjin. Kawai ni da kamar wata oda kawai lafa min 'yan canjin su na fi buƙata.
To ai da ka yi mun magana da yaren da zan gane tun ɗazu. Sai ka ce min nauyi ne ba ka da shi. Amma ana magana sai wani haka haka kake. Haba da.
To kai haƙuri fa. Ka san kan ne ya ɗau caji. Shi yasa ka gani yau ba na ganewa. Amma wannan kuɗin da ka bani Kyauta ka bani ne ko yaya?
Bello, kyauta na baka ba bashi. Ka sa sa aljihunka ka ɗan rage zafi.
To ai ka san na san halinka ne fa da kuɗi. Kar ka zo daga baya ka ce bashi ka ba da, ka gani ba na ƙaunar bashin nan. Wallahi ba na son sa.
Ba bashi na baka ba, kyauta na baka. Ba na buƙatar ka dawo min da shi. Yanzu me kake so a yi ma oda?
Ko shawarma ma haka aka ɗan ma ai lafiya lau ko?
Shawarma kake so?
Yawwa.
Shikenan. Ba damuwa, bari na sa a kawo ma shawarma.
Sannu. Jiki.
Sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi. Kin ga to tashi ki ci abinci, ga favorite ɗinki na dafa miki. Sannu. Sorry.
Bana son wannan abincin, ko warin shi bana so.
Ikon Allah. Favorite ɗinki ne fa na dafa miki. Me kike so ki ci sai in dafa miki? Kin dai san ba za ki zauna da yunwa haka ba.
I don't know, but maybe they something traditional dai.
Something traditional. Okay then, bari in je in gwada. Sannu.
Na gode.
Something traditional, something traditional, something traditional. Kamar me?
A rayuwata fa na tsani wainar rogo. Ban taɓa tunanin zai min daɗi haka ba yanzu da kika yi. Ya yi daɗi sosai ba.
Kadda ki ce santi kike yi.
Wataƙila ma santin nake yi.
To maza ki ci.
Ni dai burina kawai kada ki wa yaya Mahmud abin nan ya ci ya ji wannan daɗin ya daina jin daɗin girki na.
Kai! An shi tusha wannan da zafinsa.
Na zama ƴar gata.
Ya zan yi? Sannu.
Na gode sosai.
Yau ai sai kin ƙarasa. Tun jiya fa rabonki da abinci, kya ci kaɗan?
Cikina ya cika wallahi.
Don't worry, ƙara biyu ko uku.
Siyama, ban san da wane irin kalamai zan gode miki ba.
Game da me fa?
Saboda ɗawainiyar da kika yi da Zakiya daga lokacin da ta fara laulayi. Cewa fa aka yi ƙanwata za ta zo ta zauna da ita. Zakiya ta ce kina mata komai, ba ta buƙatan kowa. Ai ba ƙaramin wato kankaro min mutunci kika yi ba, Siyama.
Na ɗauki Zakiya 'yar uwata tun daga lokacin da na amince ka aure ta. Don haka ka daina yi min godiya. Ni dai fata na ita ma ta ɗauke ni kamar yadda na ɗauke ta.
Kuma tabbas wannan ita ce hanyar da za ta sa Zakiya ta gyaru. Ko ba komai, kin koya mata nagarta wanda zai mana amfani a cikin zuriyarmu baki ɗaya. Siyama, Allah ya sa Zakiya ta yi koyi da irin halayyarki.
Amin. Ni ma Allah ya bani ikon ci gaba da faranta maka.
Amin, insha Allah.
Siyama.
Sannu da fitowa.
Yau, ashe kina nan.
Ina nan ina kallo.
Dama ke na fito nema kuwa. Siyama. Na gode sosai. Na gode ƙwarai da gaske da kulawar da kika bani a cikin 'yan kwanakin nan. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Sannan Siyama, ina roƙon ki gafara. Don Allah ki yafe min duk abubuwan da na miki a cikin gidan nan. Haƙiƙa Siyama, kin nuna min menene nagarta. Na gode sosai.
Allah sarki Zakiya, babu komai. Ni dama tuni na riga na yafe miki. Kuma fata na ki ɗauke ni kamar 'yar uwarki domin ni ma a haka na ɗauke ki. Don ya kamata mu so juna ta yadda mijinmu zai yi alfahari da mu.
Haka ne. To, na gode sosai Siyama. Na gode da kika yafe min, Allah ya saka da alkhairi. Kuma insha Allahu zan ɗauke ki kamar 'yar uwa a cikin gidan nan. Fata na ne kawai Allah ya haɗe kanmu, Allah ya kare mu da dukkan abinki.
Amin Zakiya, amin.
Bari na shiga ciki.
Za ki koma?
Wato Zakiya, kin zama kaza ko? Ki ci ki goge bakinki. Yanzu ta kai ga sai na miki barazana tukunna za ki iya ɗauka waya ki kira ni ko kuma ki ɗaga wayata.
Ke ma ya kamata ki sani cewa muddin har ba ki cika mini alƙawarina ba, to ba fa zan daina bibiyar ki ba har sai kin cika min alƙawarina. Wallahi Zakiya, baki isa ki wasa da hankalina ba. Akwai wa'adin da zan baki idan dai har baki cika min alƙawarina ba. To fa ni da ke sai dai mai mutuwa kasko. Simple.
Shikenan, komai ya zama ready? To.
Barkanku da aiki.
Kai ma sannunka da saukowa cin abinci.
Wai ni yau girkin wace ce a cikinku?
Daga yau mu yanke shawara, komai na gidan nan tare za mu rinƙa yi. Ko girkin wane ne duka tare za mu rinƙa yi.
To, wannan shawara kuma daga ina take?
Zakiya.
Ni ce na yanke wannan shawara. Na yanke wannan shawarar ne kawai saboda ɗawainiyar da Siyama ta yi da ni kwanan nan sosai. Shi yasa na yanke shawarar komai za mu yi a gidan nan mu rinƙa yin shi tare.
Gaskiya ne, shawara ta yi. Allah ya ci gaba da haɗa kanku. To amma na ga kuloli daban-daban. Can na ga kaji, can na ga waye, can na ga menene. Yanzu zan zauna a zuba min in ci. Na tabbata wata ta fi aiki a can, ni in na ci zan gane. A sa min in ci zan gane da huwar kowa.
Cap ɗijan. Ai ko dai in dai ka gane wanda ya yi abincin nan ko? To na sa maka 10,000.
To a zuba mun.
Zuwet.
Amma ta dala?
A 10,000 dai.
Ta wace iri? Ni za ki ba wa naira 10,000?
Gaskiya kayan wannan sun yi sosai. Kuma ga kayan su da sauƙi.
Kina ina?
Ina ina? Wannan wace irin tambaya ce sai ka ce ka ajiye ni?
Kawai ki gaya min kina ina. Ina so in san inda kike ne saboda akwai dalili.
Na je gidanmu ziyara.
A halin yanzu Zakiya ba a gidanku kike ba. Kina tare da Siyama ne kun je shopping. Na gan ku kamar 'yan uwa. Sannan kuma kuna jiran Mahmud ya zo ya ɗauke ku. So dama abin da na saka ki kenan?
A'a, ban gane ba.
Ai duk abin da kike yi Zakiya, to ina bibiyar ki. To da kin ɗauka bana bibiyar ki ne? To ina so ki sani cewa a tafin hannuna kike.
Bello, to ta yaya aka yi ka san haka?
Don haka zan ƙara tuna miki wa'adin da na ɗaukan miki yana dab da cika. Zakiya, ki cika alƙawarinki. Lallai ki cika shi. Domin kuwa zan ƙara nanata miki Ƙara tuna miki cewa ni fa da ke sai dai mu mutuwar kasko idan dai har ba za ki cika min alƙawarina ba. Wallahi idan dai har ba zan samu Siyama ba, to fa lallai ke ma sai dai ki rasa Mahamud. Dabara ta rage wa mai shiga rijiya.